إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka na cibiyar da'awa da ke a nan titin Kaduna a jihar Sokoto, inda muke karatun littafin Sunani Abi Dawuda a kowace ranar Alhamis. Yau Alhamis 17 ga watan Jimadal Ula shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Sha nawa? 16 ɗaya. Muna nan cikin kitabu Diyat, haka ne? Shi aka fara satin da ya wuce ko? Malam Idris. Muna cikin babul imami ya amuru bil afwi fi dami. An karanta hadisi ɗaya ko? To bismillah, za mu tashi haddathana Musa ibn Isma'il. Shukran.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المصنف رحمه الله تعالى: حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد الله بن بكر ابن عبد الله المزني عن عطاء بن أبي ميمونة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم رفع إليه شيء فيه قصاص إلا أمر فيه بالعفو.
Muna cikin babin da ke cewa babul imami ya amuru bil afwi fi dami, babin da ke nuna cewa shugaba yana umurta a yi afuwa, a yi rangwame game da jini wanda kisasi ya kama, za a kashe wani akan ya kashe muku yan uwa, to sai shugaba ya ba da haƙuri, ya shiga cikin masu ba da haƙuri. Idan jini ya wajaba, shugaba bai da incin cewa kada a kashe. Mutum ne ya kashe muku ɗan uwa kuma hukuncin kisa ya tabbata gare shi, to shugaba bai da incin cewa a ɗage, sai dai ya ce ya ba ta baku haƙuri, ya ta lallashin ku cewa a yi haƙuri. Duk yana nuna yadda musulunci baya son yawan zub da jini. Imamu Abu Dawud ya ce حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد الله بن بكر بن عبد الله المزني عن عطاء بن أبي ميمونة عن أنس بن مالك رضي الله عنهما. Wannan isnadin ruba'i ko? Daga wa da wa? Musa ibn Ismail at-Tabuzaki, sai wa? Abdullahi bin Bakr bin Abdullahi al-Muzani, sai wa? Sai Ata, sai wa? Sai Anas ibn Malik. Tayyib. Qala, ya ce ma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rufi'a ilaihi shay'un fihi qisasun. Ban taba ganin an daga wani abu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda cikin shi akwai kisasi. Kisasi shine wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya cire ido a cire mai ido, wanda ya cire hannu a cire mai hannu, wanda ya cire haƙura a cire mai haƙura. Illa amara fihi bil afwi, face Annabi yayi umarni cewa yayi afuwa, ayi rangwame. Bayan ya yanke hukunci, hukuncin wani shine kisa, hukuncin wani shine a cire mai ido, hukuncin wani shine a cire mai haƙura, sai ya ce ma waɗanda hukuncin ya tabbata a da gare su, wata waɗanda suka kawo ƙara, sai ya lallashe su cewa ku yi haƙuri, ku yafe, Allah zai yafe muku. Kamar yadda za mu ji hadisai na gaba za su nuna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke biyan abin da ba da haƙuri. Haddathana Uthman ibn Abi Shayba.
قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال أخبرنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قتل رجل على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، فرفع ذلك إلى النبي صلى الله عليه وسلم فدفعه إلى ولي المقتول، فقال القاتل: يا رسول الله، والله ما أردت قتله. قال: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لولي: أما إنه إن كان صادقا ثم قتلته دخلت النار. قال: فخلى سبيله. قال: وكان مكتوفا بنسعة فخرج يجر نسعته فسمي ذا النسعة.
Imam Abu Dawud حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه. Cikin hadis isnadin da suka fi yawan wuce mu. Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce qutila rajulun ala ahadin nabi sallallahu alaihi wa sallam, an kashe wani mutum lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Farufi a dhalika ila nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai aka daga ƙara zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fadafa'ahu ila waliyil maktuli, sai ya iza shi ga majibincin wanda aka kashe, yanke mai hukuncin kisa, ya ce kuma 'yan uwa waɗanda suka kawo ƙara, 'yan uwan wanda aka kashe su za su zartar da hukunci. Faƙalar ƙatilu, sai wanda ya kisan sai ya ce Ya Rasulullahi, wallahi ma aradtu qatlahu. Yace ya manzo Allah, wallahi ba da gangan ni kashe shi ba. Kisan kuskure ne, kisan kuskure kuma ba a kashe mutum ya yi kisan kuskure. To amma ya kasa tabbatar da shaidu na haka. Faƙala ƙala faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li wali, sai annabi sai ya ce ma majibincin wanda yabba wanda suke neman sai an kashe tun da ya kashe musu dan uwa, sai ya ce amma innahu in kana sadiqan thumma qataltahu dakhalta an-nara. Inda gaskiya ke ba da gangan ya kashe shi ba, kai kuma ka kashe shi zaka shiga wuta. Don haka sai ka abi a hankali. Kaga wannan babu a tsoratar suwa na ayahe da ya kai wannan ko? Yace inda gaskiya kai ba da gangan ya kashe shi ba, yanzu kai ka je ka kashe shi to wuta kai. Annabi ya ce wa wuta kai. Kowa ya ka kashe ai ba za ka yadda ba, don ka saka ba kashe kankana kai kisa na mafi muni. Qala fa khalla sabilahu, sai ya ƙyale shi tahiya ta yi. Qala wa kana maktufan bi nis'atin, ya kasance an zo da shi an ɗaure a kafaɗu ne da wani baƙin leza a cewa fata, wata kamar ka ce an sami handcuffs, wata an zo da shi a ɗaure, an ɗaure shi ta kafaɗu ne, an ɗaure shi. Mina na? Fa kharaja yajurru nis'atahu, sai ya fita yana jan fata, tun yanzu an sake shi ya saku, amma fatar da aka ɗaure shi da ita shi ga ta nan tana jan ƙasa. Fasummiya zan nis'ati, sai aka dinga ce mai ma'abuci fata, wanda ya hito yana jan fata, har ya koma mai lakabi, ya koma mai suna. Za mu ji hadisai na gaba, shi za su yi mana bayani yadda lamarin ya kasance da bayani fiye da wannan.
قال حدثنا عبيد الله بن عمر بن ميسرة الجشمي قال حدثنا يحيى بن سعيد عن عوف قال حدثنا حمزة أبو عمر الآعزي قال حدثني علقمة بن وائل قال حدثني وائل بن حجر قال كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ جيء برجل قاتل في عنقه النسأة، قال فدعا ولي المقتول فقال أتعفو؟ قال لا. قال أفتأخذ الدية؟ قال لا. قال أفتقتل؟ قال نعم. قال اذهب به. فلما ولى قال أتعفو؟ قال لا. قال أفتأخذ الدية؟ قال لا. قال أفتقتل؟ قال نعم. قال اذهب به. فلما كان في الرابعة قال أما إنك إن أفوت عنه يبوء بإثمه وإثم صاحبه. قال فأفى عنه. قال فأنا رأيته يجر النساء.
Daga nan malamai suka samu ƙa'ida da ke cewa al-khata'u fil afwi khairun min al-khata'i fil qatl. Mutum ayi afuwa akan kuskure ne, akan kuskure. Misali mutum ya zo ya ce wallahi ba da gangan yayi kisa ba, yayi kisa sai ce wallahi ba da gangan yayi kisa ba. Ashe akwai yiwuwar da gangan yayi, gudun a kashe shi ne yasa ya rance. Sai aka yi kuskure aka yafe mai, bai cincinci yafewa ba. To gara a yi kuskure a yafe da a yi kuskure a kashe shi bai cincinci kashewa ba. Da ya kasance kuma da gaskiya kai, da gaskiya kai a kashe, sai a gano an yi kuskure, lalle ya tabbata cewa shi ba da gangan ya kashe ba. To gara daga baya a gano cewa da gangan ya yi kuskure, an yi kuskure wajen yafe mai. Shine al-khata'u fil afwi khairun min al-khata'i fil uquba. Gara a yi kuskure an yafe ma mutum, wannan ba kisa ba ɗaya ga komai. Ɓarawo ne aka kamo, ya kamata a yanke mai hannu, sai wata shubha ta gitta, sai a ga cewa bari a yafe, a ƙyale shi kawai, sai aka ƙyale shi, sai daga baya ta bayyana cewa an yi kuskure, kamata a yanke mai hannu. To wannan kuskuren ya fi sauƙi bisa ga sai da aka yanke hannu sai a gane an yi kuskure, ashe ba sata yi ba, ashe bai cincinta ba. Haka yake ga dukkan abubuwan da shugaba ana samu, a samu shugaba mai tausayi. Gara shugaba a yi laifi ya bincika ya yafe, ashe kuskure ne, da sai ya azabtar da mutane, ya sa an ɗaure wasu, an kama wasu, an tagayyara wasu, sai a gane cewa ashe kuskure ne aka yi. To gara a yi kuskure wajen yafewa da a yi kuskure wajen kamawa. Imam Abu Dawud ya ce haddathana Ubaydullah bin Umar bin Maisara al-Jushami قال حدثنا يحيى بن سعيد عن عوف قال أخبرنا عن عوف الأعرابي كينان قال حدثنا حمزة أبو عمر العائذي قال حدثني علقمة بن وائل قال حدثني وائل بن حجر. حدثني علقمة بن وائل قال حدثني وائل بن حجر.
Wannan hadisin da za mu karanta yana cikin Sahih Muslim, yana cikin Kutubu Sitta, yana cikin sunan, yana cikin Sahih Muslim. Kun ga Alqama bin Wa'il bin Hujr ya ce haddathani. Ku kiyaye, hadisin zai ta zo muna a gaba babu kalmar haddathani, amma yanzu ga tunan ta hito haddathani ta hanyar qala haddathana Hamzata Abu Umar al-Aizi. Kuna biye da isnadin? Yace haddathani Alqama ibn Wa'il qala haddathani Wa'il ibn Hujr. Wannan shike nuna cewa Alqama bin Wa'il bin Hujr ya ji hadisi daga baba ne Wa'il bin Hujr. Wannan shine kauli mafi inganci, saboda ga Imamu Muslim da aka tasabbuti ne da komai ya ruwaito wannan hadisin. Alqama bin Wa'il qala haddathani Wa'il bin Hujr. Ga cikin Abu Dawuda akwai wannan isnadin, cikin Nasa'i akwai, cikin Tirmidhi akwai, cikin Ibn Majah. Ibn Hajar cikin Taqribut Tahdhib ya ce bai saurara ba Wa'il, Alqama bin Wa'il bin Hujr bai ji daga babanai ba. Amma dai tun daga ya cikin Sahih Muslim, ga ya cikin Ashabus Sunan, to wannan kaulin shi yafi inganci. Wanda bai ji daga baba mai shine Abdul Jabbar bin Wa'il bin Hujr. Alqama, Wa'il bin Hujr yana da 'ya'ya biyu da ke ruwaya daga gare shi. Akwai Alqama bin Wa'il bin Hujr, sannan akwai Abdul Jabbar bin Wa'il bin Hujr. Abdul Jabbar shi abba ji bai hadisai sai sun ta wuce mu a baya. Na ga muku Abdul Jabbar an abihi shine illa hadi isnadin cewa Abdul Jabbar bin Wa'il bin Hujr bai ji daga gare shi ba. Amma wannan da a gaban mu Alqama bin Wa'il bin Hujr, wannan hadisin shine dalili. Yanzu ana tattauna wannan matsalar cikin mustalahul hadis ko cikin ilmul ilal ko cikin ilmul rijal, cewa Alqama ya ji daga baban shi ko bai ji daga baban shi ba. Hujja shine sai ka buɗe wannan isnadin, sai ka ce a cikin Sunan Abi Dawud hadisi na 4488 a Kitabud Diyat an akwai hadisin da Alqama ya ce haddathani, kuma wannan hadisi Imam Muslim ma ya rawaito shi haka. Don haka a fahimtar Imam Muslim da fahimtar Imam Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah, dukkanin suna tabbatar da cewa Alqama bin Wa'il bin Hujr ya ji daga baban shi Wa'il bin Hujr. Amma dai Ibn Hajar cikin At-Taqrib ya ce bai ji daga gare shi ba. Kauli mafi inganci shine Abdul Jabbar ne bai ji ba. Qala kuntu inda Nabi sallallahu alaihi wasallam ji'a bi rajulin. Yace Wa'il bin Hujr ya ce na kasance inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka zo da wani mutum qatilin, wanda yayi kisa, fi unqihi nis'a, a wuya ne akwai wannan fatat, wata an daure shi da wata fata. Qala fada'a waliyal maktuli, sai ce sai Annabi sai ya kira majibincin wanda aka kashe. Fa qala, sai ce mai ata'afu, zaka yi afuwa, zaka yafe? Qala la, ya ce ba zan yafe ba. Qala afa ta'khudhu diya, to zaka karɓi diya? Qala la, ya ce ba zan karɓi diya ba. Qala afa taqtulu, Annabi ya ce yanzu kashe shi za ka yi? Qala na'am, ya ce kashewa za a yi tunda ya kashe mu da dan uwa. Qala dhhab bihi, sai Annabi ya ce tayi shikenan aje a kashe. Falamma walla, lokacin da ya juya za a je wajen kashe wannan, qala, sai Annabi ya ce ata'afu, zaka yafe mai? Qala la, ya ce ba zai yafe ba. Qala afa ta'khudhu diya, Annabi ya ce zaka karɓi diya? Qala la, ya ce ba zan karɓa ba. Qala afa taqtulu, Annabi ya ce yanzu kashe shi za ka yi? Qala na'am, ya ce kashe shi zan yi. Qala dhhab bihi, Annabi ya ce ku tahi. Falamma kana fi rabi'a, da aka yi ta huɗu, sai da maya ta huɗu, Annabi ya koma ta uku haka, ta huɗu sai ya ce mai amma innaka in afauta anhu, amma ina tabbatar ma in kai yafe mai, yabu'u bi ithmihi wa ithmi sahibihi, zai tafi da zunubi ne da zunubin wanda ya kashe. Wasu malamai sun ce sahibihi shine kai, watan kai ma Allah zai yafe ma zunubanka in kai yafe mai. Kaga duk kwaɗai ta suwa da ya za a yi a yafe. Ƙala sai ce fa'afa anhu, sai Annabi ya bai afuwa. Ƙala sai Annabi sai ya ce wa ana ra'ayi wa ƙala sai shi wa ya ce wa ana ra'aituhu yajurru nis'ata, na gane yana jan wannan fatar da aka ɗaure shi da shi yana fitowa da ita. Duk wannan yana nuna yadda Annabi sassa yake so a yafe idan ta kama a lokacin kisasi. Tayyib, haddathana.
قال حدثنا عبيد الله.
A'a. Fara'aitu yajurru nasu fa'afa anhu, sai mai afuwa, ba Annabi ya yi afuwa ba, shi wani dan uwan wanda aka kashe. Eh, to kuskure ne, shukran.
قال حدثنا عبيد الله بن عمر بن ميسرة قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثني جامع بن مطر قال حدثني علقمة بن وائل بإسناده ومعناه قال حدثنا.
Kaga yanzu akwai Jami'u ibn Matarin. Yanzu can waye rato daga Alqama?
Abu Umar al-A'izi wanda yake saduqun ne. Da wannan isnadin shi Abu Umar al-A'izi, Imam Muslim ya mai riwaya hadisi. Da wannan isnadin Imam Muslim ya ruwaito. Yanzu mun samu wani Jami'u ibn Mat'in wanda shi Imam Muslim bai ruwaito ma Jami' ba, babu shi cikin sai Muslim, amma dai Imam Abu Dawud ya ruwaito mai, Imam Nasa'i ya ruwaito mai zamanin fi Musnad Ali. Dukkaninsu sun ruwaito daga Alƙama, sai ce bi isnadihi wa ma'anahu, da irin wancan isnadin ne dai Alƙama ya ce haddathani abi. Mun fahimta ko? Haka yanzu Alƙama ya ji daga wa? Wa'il bin Hujur. Sabanin wa bai ji daga Wa'il bin Hujur, daga baban shi ba? Abdul Jabbar. Tayyib.
قال حدثنا محمد بن عوف الطائي قال حدثنا عبد القدوس ابن الحجاج قال حدثنا يزيد بن عطاء الواسطي عن سماك عن علقمة بن وائل عن أبيه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم بحبشي وقال: إن هذا قتل ابن أخي. قال: كيف قتلته؟ قال: ضربت رأسه بالفأس ولم أرد قتله. قال: هل لك مال تؤدي ديته؟ قال: لا. قال: أفرأيت إن أرسلتك تسأل الناس تجمع ديته؟ قال: لا. قال: فمواليك يعطونك ديته؟ قال: لا. قال للرجل: خذه. فخرج به ليقتله، فقال رسول الله ليقتله.
Liqtula. Sallallahu
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما إنه إن قتله كان مثله. فبلغ به الرجل حيث يسمع قوله، فقال: هو ذا، فمر فيه ما شئت. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أرسله. وقال مرة: دعه يبوء بإثم صاحبه وإثمه فيكون من أصحاب النار. قال: فأرسله.
إمام أبو داود حدثنا محمد بن عوف الطائي قال حدثنا عبد القدوس بن حجاج قال حدثنا يزيد بن عطاء الواسطي عن سماك عن علقمة بن وائل عن أبيه. Wannan ma ya tabbatar da Alƙama ya ji daga baban shi. Wannan isnadin ma ya ƙara tabbatar suwa kamar wa'ancan cewa Alƙama ya ji daga baban shi. Na'am, na'am, da lada na'am nake ji. Which one? Me sala? Saboda an wannan babu hujja cikin wannan isnadi, saboda cewa yayi an Simakin an Alƙama an Wa'ilin. Ai ana ruwaitowa da an ga wanda ba a ji daga gare shi ba, akwai tadlisi. Daga sai zan tadlisin da ake zargin Alƙama nan ya zan ya auku cewa bai ji daga baban shi ba, ya ruwaito daga gare shi. Amma wancan haddathani bai ɗauka ihtimali. Don haka wancan ya fi. Don haka don shi ma Imam Abu Dawud sai ka wancan isnadin kafin wannan, duk da wancan babu komai, amma sai ka saboda ya fi wannan ƙarfi. Tayyib. Qala jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi habashi. An zo inda annabi, wani ya zo da inda annabi sallallahu alaihi wasallam da wani mutumin Habasha. Za ku ji abin da yasa kisa ta zama da shubha cewa babu dalilin ba da gangan ya kashe shi ba. Za ku kisan da ya mai yayi kama da kisan gangan, amma dai ya rantse da Allah ba da gangan ba ne. Za mu je da aka yi kisan. Faƙala sai ya ce inna hadha qatala ibn akhi, wannan na kawo ƙara ya manzo Allah, ya kashe ɗan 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 uwana. Da aka yi bincike, ƙala sai annabi ya ce kaifa qataltahu, ta ya ka kashe shi? Qala darabtu ra'sahu bil fa'si wa lam arid qatalahu. Sai ya ce ga tari ni buga maka ne amma bai niyyar kashe shi ba. Kaga iyakar dole akwai shubha ciki mai ƙarfi. Ce ga tari ni buga mai kama ba da niyyar kashe shi nake ba. Kaga zai yiwu gaskiya ne, amma dai kuma aka ba shi da kisan gangan kuma ai daidai, komi zai iya yiwuwa. Ɗayi. Ƙala sai ce hallaka malun tu'addi diyatahu, sai annabi cika da dukiyar da za ka yin diya tai. Abin da ya kamata a kashe shi, wanda ya kashe da gangan kashe shi za a yi, saboda amma yar shubha ta shigo ta ya ce ni ban yi niyyar kashe shi ba. Su kuma hudud ana dunguje su da shubha, duk da ba isnadi ba ne, amma dai haka take. Duk wanda ya bi harkar hudud, yanzu wannan babin ɗaya ya isa kafa hujja. Shi duk haddi ana dunguje shi da shubha. Lokacin da muka yi hadisin Ma'iz, ai mun ga annabi ya ta dunguje ce kila ba zina kai ba, kila baka sa abin da azina ba. Annabi ya kamar bai jiya ba. Hadisin Gamidiya ya ce ta tafi sai ta yi kaza, yadda ya ta kakkau da kai. So shi haddi ana tafiyar da shi da shubha.
Don shi ɗaya wannan abin sai ce kana da diya? Qala la, sai ce bai da diya. Qala ara'aita in arsaltuka tas'alu an-nasa tajma'u diyatahu? Kana ganin in baka ka je ka yi bara ka roƙi mutane, kana ganin za su baka abin da za ka haɗa diya tai? Qala la, sai ya ce ba zai yi ba, kuɗin sun yawa da ba za a bani wannan sadaka ba. Qala fa mawalika yu'tunaka diyatahu? Wanda suka yanta ka tunda bawa kake habashi bakin mutum ne, ba masu gidajenka kana ganin za su baka diya? Qala la, sai ya ce a ba su bani. Wa qala lirajuli, kaga an neman mai duk mahita cikin ta har mafi sauƙi wanda zai iya cewa eh misali bara ta bara ya zaka gane cewa ba za su baka ba, ai sai ka ce a gwada a gani. Zaka duk mahita Annabi sallallahu alaihi ya neman mai. Kuma za ka ga wata ran ba wayo ba ne. Kaga irin mutumin mu ne yau wannan sahabi ne dole mu ƙyale, amma irin mutumin mu ne yayi wannan za a ce duk wauta yayi, kai kowace hanya an buɗa ba. To duk wannan abin yayi amma kuma ba a kashe shi din ba, kwana ne ba su ƙare ba. Da haka kawai da ƙarshe za mu ji ƙyale shi aka yi. Saboda wata ba wayo ba ne, ba wayo ke hidda mutane cikin sarƙaƙiya in sun shiga ba. Wani zai shiga sarƙaƙiya bai da wayo Allah ya fidda shi. Wani zai shiga kasuwanci bai da wayo Allah ya fidda shi. Wani zai shiga ɗakin jarabawa bai da wayo. Wani zai je shigo rayuwa, wani mai wayo in ya kalle sai ya ce ya tabbata wannan zai felin kawai a rayuwa, kuma sai ya ƙi felin. Wani kuma ya yi wayo, ya yi wayo, ya yi wayo, ya yi wayo, ya kasa samun komai. Like duk wanda ya shekara 40 yana ganin haka a rayuwa. Wani ya kai professor, ya iya turanci, ya iya shiga da fitowa, ya iya san tattalin kaza, ya san tattalin kaza. Kullum batirin mota ta wahala ya ka bashi. Kullum kawai in zai buɗe baki ya magana sai ka taɓa ko ka yi kabbara ko ka ce a sanin duniya wannan ya kai muntahaha, amma ko sisi bai da, ko sisi bai da. Wani kuma ko ƙidan kuɗin bai iya ba. In ka rubuta da boko ya ce a jami'a iya shi, amma kuma ga kuɗin da yawa waɗanda wancan su ya sa wayo ne ya invest yake tarewa sun ƙi tarowa. Haka duniya take. To in ba a yi hattara ba haka lahira take. In ka nuna kana da wayo sai ya kasance lahira annabi ya ce ta sahal mai sauƙi ce, wanda ake saurin takawa shine ɗan aljanna. Ɗan aljanna shine wanda ake saurin takawa, wanda bai da wayo ya yahi ya ƙyale, an ci gaba an tafi. Amma in mutum ya cika wayo da yawa sai ya kasance abubuwa ba su tafi daidai ba. Kaga wannan shi yanzu duk abin da aka ce mai kana da diya ban da ita, kana bara ya sake kai bara ka samu, ya ce ba za a samu ba. Ya masu gidajen ka su baka, ya ce ba za su bai ba. Fa qala li rajuli, sai annabi ya ce ma mutumin khudhu, to kashi ku tahi. Fa kharaja bihi li yaqtulahu, sai ya fita da shi domin ya kashe shi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amma innahu in qatalahu kana mithlahu, in ya kashe shi ya zan iri ne. Wallahi in ka ga mamaki wannan misalin da nake baku wallahi yana da yawa. Duk wanda dukkanin ku yi tunani, ina cewa duk wanda ya kai shekara 40, saboda wanda ya kai shekara 40 ya kai kusan ƙarshen rayuwa, yana gangara ne, ya ga komai da komai. Ɗan shekara 40 komai akwai shugaban ƙasa da ya yi shugaban ƙasa bai kai shekara 40 ba, akwai komai, akwai shekara 40 ƙarshe ne, akwai permanent secretary shekara 40 da wani abu ƙarshen aiki. Akwai mutanen da duk wanda ya daɗe a rayuwa ya diba, akwai mutanen da muke karatu da su secondary school, akwai waɗanda suka fi kowa ƙoƙari da rashin zuwa da zuwa ba su fashi, komi rashin lafiyar mutum baya fashi baya komi. Lahi suna nan sai a hankali yau duk sun yi waye sun gama. Akwai waɗanda asfala safili da wallahi suna nan da gidajen sama nan makwabtan masallaci da kusa da wadda unguwar da ayi da aka yi nan dai su ne mala'ul sufule ko a nan dai su ne mala'ul sufule waɗanda adda irin gidaje irin nan ko. So wallahi akwai su waɗanda muka yi karatu da su a secondary school ko bihin ba su sani ba, in ba su anshi kunu ba an tashi breakfast su sha su yi kwana cikin aji ko ba su sani ba. Wallahi suna nan da gidaje nan. Akwai waɗanda su komi aka yi ba su fashin zuwa, wasunsu ba ina faɗi suka ba ne, ina faɗi yabo ne, ƙabilu ƙabilu ne, kasan sun yi mu ɗauka abu serious, mu mun fi kaza kaza. Wallahi tallahi suna nan, gudansu ya ce min jiya kwana ni ina addu'a in samu abin da zan ci yau da safe. Kuma ai ba wai ba su tsayawa suka yi ba, sun yi digiri ɗin. Bakin da muka san su lokacin secondary, amma mun tabbata ko digiri na gaske suka yi. Irin wanda ka biɗo kana buƙatar absent babu absent saboda zama serious. So wata ran samun duniya ba wayo ba ne, ba tanadi ba ne, ba ganin na kiyaye kowace ƙa'ida ba ne. Don shi mu musulmi mu mutane mun yadda akwai albarka, akwai albarka. Kuma ma muna da ƙa'ida albarka abu Ta yi yawa ne. Akan kai addu'a Allah ya tura wa naka albarka, sai ya kasance yayi ta ninki. Naka wayo baya tara, baya samu sai in Allah ya samu abin albarka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, bayan ya ce je ya kashe shi, sai ya ce amma innahu in qatalahu kana mithlahu, amma in ya kashe shi ya zan iri ne. Kun gane? Annabi ya ce in ya kashe shi ya zan iri ne. Shi wani iri ne? In dai da gangan ya kashe shi, to shi ma ya kashe shi da gangan, an tafi. Inda kuskure ya kashe shi, ya kashe shi, ko wace kisa ya yi kuskure shi ma. Daka yanzu shi iri ne ne. Daka ko dai juyawa ta kai, in shi da gangan ya yi kisa, to ya zan kamar inda ba da gangan ya yi kisa ba. Inda kuskure ya yi kisa, ya zan kamar inda ba da kuskure ya yi kisa ba. Shi inda gangan ya kashe shi, inda gangan ya kashe wancan, ya kashe shi, to har yanzu sun yi ishtiraki da sunan su an yi kisa. Wannan ya yi kisa, wannan ya yi kisa. Sai yanzu a zo a bincika a ga me yasa wannan ya yi kisa, me yasa wannan ya yi kisa. Yanzu yan bincike ce, a wannan ya yi kisa don wanda ya kashe ya cancanci kisa, wannan ya yi kisa wanda ya kashe bai cancanci kisa ba, ko duk sun yi kisan wanda bai cancanci a kashe shi ba. Kaga dai shi ma ya kasance akwai ɗan alamun henti gare shi, shi ma dai ya taɓa kisa. Duk yadda za ka yi ya kasance baka taɓa kisa ba zai fi, kamar yadda za mu je da Usman bin Affan zai ce an jima. Fa balaga bihi rajulu, sai wannan mutumin sai ya ji labari. Da ya ji fa balaga bihi rajulu haythu yasma'u qawlahu, fa qala huwa dha murbihi ma shi'ta. Sai ya ce ma Annabi sai san ga yana na dawo da shi, duk abin da ka ga dama Annabi kai da shi. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce arsilhu, to saka shi kawai ya tafiya ta yi. Qala maratan da'ahu, wata ran yana zuwa cikin riwaya sai ya ce da'ahu yabu'u bi ithmi sahibihi wa ithmihi, zai koma da zunubin aboki ne wanda ya kashe da zunubi ne, fa yakunu min ashabin nar, sai ya kasance cikin yan wuta. Qala fa arsalahu, sai ya kashe shi. Irin wannan ya kasance cikin yan wuta, wannan na ban ji ba. Fa arsalahu, sai ya sake shi. Irin wannan ya kasance cikin yan wuta yana kasancewa ne akan babin wa'id na ƙyaci, amma tunda mumini ne zai yi kuma Allah ya yafe mai da wani abu da ya yi, zai yi kuma ya kasance in ya shiga wutar ba ta dawwama ba ce, ta wani ɗan lokaci ce. Na'am? Mumtaz ya ce yana nuna kenan an kashe mutum ɗan uwa ana ba shi damar ya kashe. Kaga waɗanda ɗan uwan sai Annabi ya ba su su tafi ko? A'a, yana nuna haka ne alƙali ya ga dama ya yi haka. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam tsari irin na gwamnati ba irin na daga lokacin Sayyidina Umar ya fara ba. Misali lokacin Sayyidina Annabi sallallahu alaihi wasallam babu sojoji, babu 'yan sanda. In jihadi ya ta sai a ce ayyuhan nas, a ce hayya alal jihad, sai mutane su fito a je jihadi. Babu sojoji, babu 'yan sanda, na ɗaya kenan. Na biyu babu albashi. Annabi sai cikin dukiyar gwamnati kawai ya ce ya ba wannan raƙumi 100, ya ba wannan raƙumi 50, ya ba wannan akuya 100. Haka lokacin Sayyidina Abubakar, lokacin Sayyidina Abubakar tamaman irin lokaci. Lokacin Annabi sassan babu fursuna, babu gidan yari, sai dai a ɗaure mutum cikin masallaci. Lokacin Annabi sassan duk irin waɗannan abubuwan na tsari na gwamnati irin ta yanzu duk babu su. Gaba ɗaya shi ya shugaba, masallaci ne ne kotu, masallaci ne ne wajen yanke hukunci, masallaci ne ne fursuna, masallaci abubuwa na su bi basaka da sauƙin lamari. Kawai shi ne an tashi jihadi kowa ya fito, wanda ya isa jihadi a je da shi. Lokacin sai na Umar sai aka canza, sai abubuwa suka dinga ɗauka irin wannan shape namu na yanzu. Yanzu akwai wanda ke kashewa, akwai wanda kaza, akwai wanda kaza, albashi ma aka biyan mutane, akwai ma'aikata da ake biya albashi, akwai rajista, an san sunayen mutane, akwai komai. Da haka yanzu ba a cewa a bashi, sai in wani hukunci ya sa alkali dokar ta iya bashi, yana iya sa wani wanda ba abin nan ba.
قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد ابن زيد عن يحيى بن سعيد عن أبي أمامة بن سهل قال: كنا مع عثمان وهو محصور في الدار، وكان في الدار مدخل من دخله سمع كلام من على البلاط، فدخله عثمان فخرج إلينا وهو متغير لونه، فقال: إنهم ليتواعدونني بالقتل آنفا. قال: قلنا: يكفيكهم الله يا أمير المؤمنين. قال: ولم يقتلونني؟ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: كفر بعد إسلام، أو زنا بعد إحصان، أو قتل نفس بغير نفس. فوالله ما زنيت في جاهلية ولا في إسلام قط، ولا أحببت أن لي بديني بدلا منذ هداني الله ولا قتل نفسا، فبما يقتلونني؟ قال أبو داود: عثمان وأبو بكر رضي الله تعالى عنهما ترك الخمر في الجاهلية.
Imam Abu Dawud ya ce حدثنا سبين قال حدثنا حماد بن زيد عن يحيى بن سعيد. Shine Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Duk lokacin da Yahya ibn Sa'id ya zo ƙarshe ƙarshen isnadi al-Ansari, farkon isnadi kuma Yahya ibn Sa'id al-Qattan, kuma ya danganta kuma ko ina biyu biyu ne. Qala kunna ma Uthman wa huwa mahsurun fi dari. Yace mun kasance, Abu Umama bin Sahal ya ce mun kasance tare da Sayyidina Uthman lokacin da aka kewaye shi a gida, lokacin da Khawarij suka zo suna neman su kashe shi. Fa kharaja ilaina wa huwa mutaghayyirun launuhu, sai ya fito inda muke huska ta mina ne kunna mahsurun fi dar wa kana fi dari madkhalun man dakhalahu sami'a kalama man alal balagh. A cikin gidan, a cikin inda muke, akwai wata mashiga da wanda ya shiga zai ji maganar waɗanda abisa da kali waje suna tattaunawa. Wato muna tare da Sayyidina Uthman a cikin inda aka kewaye cikin gida nai lokacin da kawai suka kewaye shi za su kashe shi. A cikin gidan akwai wani waje da in ka shiga za ka ji magana waɗanda a can waje bisa da kali, wato su ne khawarij ɗin, za a ji abin da suke tattaunawa. Sai Sayyidina Uthman sai ya shiga wannan wurin. Fadakhala Uthmanu, sai Sayyidina Uthman ya shiga. Fa kharaja ilaina, sai ya fito muna, wa huwa mutaghayyirun launuhu, launi ne ya canza. Fararen mutane in suka yi hushi, in suka cikin damuwa, sai fuskar su ta canza ta yi ja. Faƙala, sai ya ce innahum yatawa'aduna ni bil qatl, ga su can suna yi mini anifan, ga su can ɗazu na ji su suna shirya kashe ni, abin da suke so su kashe ni suke so. Kulna, sai muka ce yakfikahumullahu ya amiral mu'minin, Allah zai isa maka su ya kai amiral mu'minin. Domin amirul mu'minin sai na Uthman ya ƙi yadda su a yaƙe su, ya ƙi yadda a yaƙe su. Ya ce ga suna son su kashe ni, an yi an yi. Sayyidina Ali bin Abi Talib ya iza ƴaƴan shi Alhassan da Husaini domin su yi mudafa'a, da wasu mutane da yawa sun yi ta gitta mai cewa ka bari a yaƙi, yana cewa shi ba zai sanadin a yaƙi a Madina ba, in dai shi ake so a kashe, a kashe shi a tafi. Sai mutane suka ce yakfikahumullahu ya amiral mu'minin, Allah zai isan maka gare su ya amiral mu'minin. Qala, sai ya ce walima yaqtulunani, to saboda me za su kashe ni? Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, lalle na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin, jinin mutum musulmi baya halatta sai da ɗayan abu uku: kufrun ba'da islam, wanda ya kafirce bayan ya musulunta, aw zinan ba'da ihsan, ko wanda ya yi zina bayan ya yi aure, aw qatlu nafsin bi ghairi nafsin, ko wanda ya kashe rai ba tare da wata rai ba. Fa wallahi ma zanaitu fi jahiliyatin wala fi islam qattu. Sayyidina Usman ya ce wallahi ban taba zina ba a lokacin jahiliya ko a lokacin musulunci, to don me za a kashe ni? Ban cincinta ba. Wala ahbabtu anna li bidini badalan منذ hadani Allah, ban taba tunanin in musanya addini na ba tun sadda Allah ya shiryar da ni. Tun sadda Allah ya shiryar da ni ban yi tunanin in hita musulunci ba, don me za a kashe ni? Wala qataltu nafsan fima wala qataltu nafsan, haka ban taba kashe wata rai ba. Fa bima yaqtulunani, saboda me za su kashe ni? Kaga duk wannan ya nuna cewa wanda ya kashe ana kashe shi, kamar yadda shine mahallu shahid. Qala Abu Dawud, amma Abu Dawud ya ce Uthman wa Abubakar da Abubakar radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su, taraka al-khamra fil jahiliya, sun bar giya ma a lokacin jahiliya. Don haka ba su taba giya ba, ba su taba kashe zina ba, ba su taba kashe ran da Allah ya haranta ba. Sayyidina Abubakar ya kara da bai taba yi magunki sujuda ba radiyallahu anhu, saboda duk yana ganin abubuwa ne wanda abubuwa na kyama ne da ƙazanta, waɗanda yake ko baka da addini, waɗanda ke yin su ƙasa ƙasa suke yin su. Da haka sai kasance sun bar su radiyallahu anhum ajma'in. Yanzu wani yana suka Abubakar, wani yana suka Sayyidina Umar. Shin ka bincika shi waɗannan abubuwan yayi kusa da su ko yayi abin da ya kama da su ko yayi ɗaya daga cikin su, kuma bai shiga irin jarabawa da suka shiga ba ta kila shirka da waye, bai taso ya iske kowa mushriki ba ne a garin su, ko kuma ya iske iyaye ne ma mushrikai ne, makwabta ne, masu gidaje ne, duk bai samu haka ba. Haka shi bai samu irin challenge irin wanda suka samu ba, bai samu irin ibtila'i irin wanda suka samu ba. Haka babu abin da waɗannan mutane suka cancanta illa a ta musu addu'a, a ta neman musu yadda Allah, mu nemi Allah ya haɗa mu da su, rayuwar mu take cikin haɗari ba tasu ba. Wanda tsaya yana tattauna rayuwarsu, to lalle ya gitta rayuwa ce akan haɗari. Wallahu ta'ala alam.
قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد قال: حدثنا محمد بن إسحاق وحدثني محمد بن جعفر بن الزبير قال: سمعت زياد بن ضميرة الضمري حا. وحدثنا وهب بن بيان وأحمد بن سعيد الهمداني قال: حدثنا ابن وهب قال: أخبرني عبد الرحمن ابن أبي الزناد عن عبد الرحمن بن الحارث عن محمد بن جعفر أنه سمع زياد بن سعد بن ضميرة السلمي، وهذا حديث وهب وهو أتم، يحدث عروة بن الزبير عن أبيه قال: قال موسى عن أبيه قال موسى وجده، وكان شهد مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حنينا. ثم رجعنا إلى حديث وهب أن محلم بن جثامة الليثي قتل رجلا من أشجع في الإسلام، وذلك أول غير قضى به رسول الله صلى الله عليه وسلم. فتكلم عيينة في قتل الأشجعي لأنه من غطفان، وتكلم الأقرع بن حابس دون محلم لأنه من خندفة، فارتفعت الأصوات وكثرت الخصومة واللغط. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عيينة، ألا تقبل الغيرة؟ فقال عيينة: لا والله، حتى أدخل على نسائه من الحرب والحزن ما أدخل على نسائي. قال: ثم ارتفعت الأصوات وكثرت الخصومة واللغط، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عيينة، ألا تقبل الغيرة؟ فقال عيينة مثل ذلك أيضا، إلى أن قام رجل من بني ليث يقال له مقيتل عليه شكة وفي يده درقة، فقال: يا رسول الله، إني لم أجد لما فعل هذا في غرة الإسلام مثلا إلا غنما وردت إلا غنما وردت
وردت فرمي
وردت فرمي أولها فنفر آخرها، أسنن اليوم وغير غدا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: 50 في فورنا هذا، و50 إذا رجعنا إلى المدينة، وذلك في بعض أسفاره. ومحلم رجل طويل آدم وهو في طرف الناس، فلم يزالوا حتى تخلص فجلس بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وعيناه تدمعان، فقال: يا رسول الله، إني قد فعلت الذي بلغك، وإني أتوب إلى الله تبارك وتعالى، فاستغفر الله عز وجل لي يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أقتلته بسلاحك في غرة الإسلام؟ اللهم لا تغفر لمحلم، بصوت عال. زاد أبو سلمة: فقام وإنه ليتلقى دموعه بطرف ردائه. قال ابن إسحاق: فزعم قومه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم استغفر له بعد ذلك. قال أبو داود: قال النضر بن شميل: الغير الدية.
إمام أبو داود حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد قال حدثنا محمد يعني ابن إسحاق قال حدثني محمد بن جعفر بن الزبير قال سمعت زياد بن ضميرة الضمري حا. وحدثنا وهب بن بيان وأحمد بن سعيد الهمداني قال حدثنا ابن وهب قال حدثني عبد الرحمن بن أبي الزناد عن عبد الرحمن بن الحارث عن محمد بن جعفر أنه سمع زياد بن سعد بن ضميرة. Mun dawo Ziyad bin Dumaira, shine Ziyad bin Sa'ad bin Dumaira as-Sulami. Wa hadha hadithu Wahab wa huwa atam, yuhaddithu Urwa ibn Zubair an abihi qala Musa wa jaddihi an abihi wa jaddihi. Urwa ibn Zubair an abihi Zubair bin al-Awwam wa jaddihi, kenan ya kasance waye jadduhu? Na'am, na'am, jadduhu shine sayyidina Abubakar ko ba a magariba ce ta yi kusa ko ɗai bai mu soyi mu karanta. Wa kana shahida ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Hunainan, sun halarci Hunain tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun maraja'ana ila hadithi Wahab, sannan yanzu mun dawo ga hadisin Wahab. Yanzu ga kissa hadisin za ta fara. Anna Muhallim ibn Jathamata al-Laythi qatala rajulan, Min Ashja fil Islam, cewa wani mutum na cewa Muhallim bin Juthama al-Laifi ya kashe wani mutum daga Ashja a farkon musulunci. Wa zalika awwalu ghiyarin qada bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce diya ta farko da Annabi ya fara yanke hukunci da ita a cikin musulunci. Fatakallama Uyainatu fi qatli al-Ashja'i. Uyaina bin Hisin sai yayi magana game da kashe wannan da aka yi, watan shi ya tsaya ma wanda aka kashe, li'annahu min Gatfan, domin yana daga cikin kabilar Gatfan. Don haka shi ma Uyaina bin Hisnin cikin kabilar Gatfan yake. Don haka an kashe dan uwan shi, don haka ya tsaya yana magana, yana neman haƙƙi. Wata kallama al-Aqra bin Habis, Aqra bin Habis shi kuma yayi magana duna Muhallimin, yayi magana yana kare Muhallim wanda ya kisa, li'annahu min Khindafa, domin da Khindafa yake, shi ma da Khindafa yake. Yanzu me za ka fahimta? Farko farkon musulunci, saboda kaga duk abu bai shige su ba, na musuluncin bai shige su ba da kyau ko, duk da hadisin da'ifi ne. Don haka kowa ya kare wanda ɗan ƙabila ta yi. Wannan shi aka kashe, Uyaina bin Hisin ya tsaya mai, wannan shi ya yi kisa, Aqra bin Habis ya tsaya mai. Duk mun san su ne wanda Annabi ya ba raƙumai, mun mutu su a cikin Sahih Muslim a lokacin Hunain. Fartafatil aswat, sai sauti suka tashi, wanda ya kisa da wanda aka wa kisa, kowa ga lauya ne ya taho. Barista, lauyan wa kake? Da wanda ya kisa da wanda aka kashe, kowa da lauya ne. Wannan lauya ne Uyaina bin Hisin, ba ƙarami ba ne, sananne ne a lokacin. Wannan kuma lauya ne Aqra bin Habisin. Su ne ɗaya Annabi ya ba ɗaya raƙumi 50, ba ɗaya ya ce wala bai ansa, tun da aka ba wani 50, shi ma 50 za a ba shi. Kaka ne bai hina ba lokacin jahiliya, shi ma yanzu bai hine ba. Zaka tun da ka ba shi raƙumi 100 100 50, wala sai ka bani 50. Annabi ya ce a cika mai 50. So kun gane yadda mutane suke, radiyallahu anhum wa ardahum, ko ba irin yadda za a ce sai na Abubakar, sai na Uthman a tashi kashe shi, ya ce a shi ka a kashe shi, bai taba zina ba, bai taba kashe wani ba, ka a kashe shi. Su wa'annan ko wani kan ba ya hina wani zai ce a babu babu ba abin nan. Dole mu tashi nan ko ina nuna mana magariba ta yi kusa, mun ki tashi, ta ɗauke wuta.